Kano na jimamin mutuwar waɗansu mutum huɗu 'yan gida ɗaya da suka mutu bayan shan gasara mai guba. Gwamnatin tarayya ta bayyana zanga-zangar ƙungiyoyin ƙwadago akan tsadar rayuwa a matsayin raini ga kotu. Shugaba Tinubu zai kai ziyara aiki ƙasar Qatar. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa a daidai wannan lokaci, da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. A wannan rana ta Lahadi da ke zama 15 ga watan Sha'aban shekara 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai da 25 ga watan Fabrairun shekarar 2024 miladiya. An shiga fargaba a unguwar Tsamiyar Zubau da ke ƙaramar hukumar Dala a jihar Kano bayan da rahotanni suka nuna cewa waɗansu 'yan uwa 'yan gida ɗaya su huɗu sun mutu a rana ɗaya, yayin da wani mutum guda ɗaya ke kwance a asibiti bayan amfani da wata gurɓatacciyar gasara. Wata majiya dai mai tushe ta faɗa wa Arewa Rediyo cewa al'amarin ya faru ne a ranar Alhamis, inda sauran mazauna unguwar suka shiga fargabar yiwuwar barkewar wata cuta mai saurin yaɗuwa. Sai dai kuma bayan da aka gudanar da bincike na tsanaki, daga baya aka gano cewa gasar da suka yi amfani da ita kafin wannan ibtila'i ta gurɓata ne bayan da wata tsaka ta faɗa a ciki. Za mu kawo muku ƙarin bayani a sauran rahotanninmu da shirye-shirye a nan gaba. Gwamnatin jihar Kano ta bayyana cewa za ta ci gaba da ba da fifiko na musamman ga manufofi da za su rage wahalhalu da al'umma ke fuskanta a halin yanzu sakamakon hauhawar farashin kayayyaki da matsin tattalin arziki da ake fuskanta a Najeriya. Wata sanarwa da babban jami'in yaɗa labarai na ma'aikatar kula da ƙananan hukumomi da sarautun gargajiya, Dahir Lawal Ƙofar Wambai, ya fitar, mataimakin gwamnan jihar Kano Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo shine ya bayyana hakan a wani taron bita na kwana 3 da aka shirya wa wasu shugabannin sassa daga ƙananan hukumomi 44 da ke gudana yanzu haka a can jihar Kaduna. Gwarzo, wanda ya samu wakilcin babban sakatare na ma'aikatar ta ƙananan hukumomi Ibrahim Muhammad Kabara, ya bayyana cewa manufar horaswa ita ce samun ƙwarin gwiwa ga jami'an na ƙananan hukumomi domin inganta ayyukansu. Ya kuma yi nuni da cewa gwamnatin jihar Kano na yin dukkanin mai yiwuwa domin ganin an rage wahalhalu da ake fuskanta a halin yanzu sakamakon tashin farashin kayayyaki. Ɗaya daga cikin jigajigan a taron bitar kuma shugaban ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi na Najeriya reshen jihar Kano, Comrade Abdullahi Muhammad Gwarzo, ya buƙaci mahalarta taron da su tabbatar da cewa sun aiwatar da abubuwan da suka koya tun daga matakin farko. Al'ummar Kurna Gobirawa da ke ƙaramar hukumar Dala a jihar Kano sun gudanar da addu'o'in neman taimakon Allah dangane da halin matsin tattalin arziki da tsadar rayuwa da ake fuskanta. Tun da farko dai Malam Muhammad Bagobiri, wanda shine limamin da ya jagoranci sallah, ya yi jan hankali ga al'umma su guji aikata alfasha da kuma sauran laifuka da suka kasance masu keta dokokin Allah, inda su ma shugabannai ya kira a gare su su kasance masu tausayawa al'umma domin Allah zai tambaye su. An kuma yi saukar Alkur'ani da salloli tare da addu'o'i domin neman ɗaukin Ubangiji. A nasu jawabin, dagacin Gobirawa Musa Isa Muhammad kiraye ga al'ummar yankin su kasance masu taimakekeniya ga juna. Attorney General kuma ministan shari'a na ƙasa Lateef Fagbemi SAN ya gargaɗi ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC cewa zanga-zanga da suke shiryawa tamkar raini ce ga kotu. Yanda a cikin wata sanarwa da aka musamman a cikin wata sanarwa da aka aike wa lauyan ƙungiyar ƙwadagon Femi Falana SAN, ministan shari'ar ya bayyana cewa makasudin gudanar da zanga-zangar ta wato ta kwanaki 2 da aka shirya ranakun 27 da 28 ga watan da muke ciki ya biyo bayan kin aiwatar da yarjejeniya wadda mai take da sadara guda 16 da suka cimma da gwamnatin tarayya a ranar 2 ga watan Oktoba na shekarar 2023 da ta gabata. Ministan ya bayyana ta zanga-zangar ta ta'allaka ne akan batutuwa da suka shafi tashin farashin man fetur da kuma bukatu musamman ma na kayayyakin more rayuwa har ma da walwalan ma'aikata. Ya ce an shirya wato an shigar da kara a gaban kotu, domin haka ɓangarorin da suke cikin karar ba za su iya yin wata zanga-zanga ba akan duk wani al'amari da ya shafi irin waɗannan matsaloli. Saboda haka ya ce zai zama tamkar raini ga kotuna muddin ƙungiyoyin kwadagon suka yi zanga-zangar. Ana shan labaran ƙasa ne daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. To za ma iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula.
Yanzu labaran ƙasa zai ɗora, inda jami'an tsaro da suka haɗar da sojoji da 'yan sanda da jami'an tsaro masu ba da kariya ga fararen hula suka karɓe iko da ɗaya daga cikin manyan kasuwanni na kayayyakin masarufi a jihar Filato, biyo bayan yunkuri da waɗansu ɓata gari suka yi na kutsawa domin sace kayayyaki da sauran kayan masarufi. Rahotanni sun bayyana cewa ɓata garin da suka haɗar da maza da mata sun isa kasuwar ne da ƙarfe 8 na dare a ranar Juma'a, amma jami'an tsaro da aka tura jihar suka daƙile su. Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa a Jos, Alhaji Jamilu Kabir, ya tabbatar da faruwa lamarin, inda ya bayyana cewa tun da farko dai sun kai rahoto ga jami'an tsaro. Kakakin rundunar 'yan sanda a jihar, DSP Alabo Alfred, wanda ya tabbatar da yunkurin na harin, ya bayyana cewa 'yan sanda sun samu labari da wuri, kuma tare da goyon baya na waɗansu daga cikin mutane a kasuwar sun yi nasarar daƙile yunkurin. Hukumar sadarwa ta ƙasa NCC na neman haɗin gwiwa ta masu ruwa da tsaki domin magance matsaloli da ke tattare da harkar sadarwa yayin da take shirin wato sanya idanu akan fasahar sadarwa ta 6G. Shugaban hukumar ta NCC, Dr. Aminu Maida, shine ya bayyana hakan yayin wani taro na kwanaki 2 da aka gudanar a jihar Lagos. Shugaban na NCC, wanda ya samu wakilcin Obala Maska, ya bayyana cewar haddaran sun haɗa da faɗaɗa kai hare-hare da ake ci gaba da yi da kuma musamman ma wasu matsaloli da suka shafi kutse a yanar gizo da satar bayanai da kuma kariya ga sabbin fasahohin kamar su 6G. Ya kuma jaddada aiwatar da matakan da suka dace kafin bullo da fasahar ta 6G na da matuƙar mahimmancin gaske wajen tabbatar da amfanar harkokin da suka shafi fasahar zamani. Ƙungiyar Sanatocin Arewacin Najeriya ta yaba wa shugabannin ƙungiyar ECOWAS akan matakin da suka ɗauka na ɗage takunkumi da aka kakaba wa Jamhuriyar Nijar sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi ranar 26 ga watan Yuni na shekarar 2023. A wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawun sanatocin na Arewa, Sanata Suleiman Kawu Abraham Kawu Sumaila, ƙungiyar ta yi amanna cewa matakin da ƙungiyar ta ECOWAS ta ɗauka na ɗage takunkumin da ta kakaba wa Jamhuriyar Nijar wata manufa ce ta tabbatar da haɗin kai da mutunta wato haƙƙin ɗan adam. Sanatan mai wakiltar Kano ta Kudu ya bayyana cewa matakin zai taimaka matuƙa wajen rage raɗaɗi da al'ummar Jamhuriyar Nijar ke fuskanta tare da tabbatar da maido da kwanciyar hankali da kuma ci gaban tattalin arziki. Ƙungiyar ta sanatocin Arewa ta kuma buƙaci gwamnatin Jamhuriyar Nijar da al'ummar ƙasar da su yi amfani da wannan dama wajen gaggauta dawo da tsarin mulkin demokuraɗiyya domin gina ƙasa mai ƙarfi da kuma samar da ci gaba. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai kai ziyarar aiki ƙasar Qatar da ke yankin Gabas ta Tsakiya. Cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta fitar, ta bayyana cewa shugaban zai kai ziyarar ne da cinikayya tsakanin ƙasashen guda biyu. Sanarwar ta bayyana cewa shugaban ƙasar zai kuma yi tafiyar ne ta kwana 2 tsakanin 2 ga wata da 3 ga wata na Maris da ke tafe. Cikin wato waɗanda za su yi wa shugaba Tinubu rakiya har da ministan harkokin wajen ƙasar nan, wato Ambasada Yusuf Maitama Tuggar, da kuma waɗansu ministoci har ma da manyan jami'an gwamnati. Ƙarshen labaran kenan. To amma kafin mi salama, tun da farko an ji cewa Kano na cikin jimami dangane da mutuwar waɗansu mutum huɗu 'yan gida ɗaya da suka mutu bayan shan wata gasar da tsaka ta faɗa. Gwamnatin tarayya ta bayyana zanga-zangar ƙungiyoyin ƙwadago akan tsadar rayuwa a matsayin raini ga kotu. An kuma ji cewa shugaba Tinubu zai kai ziyarar aiki can ƙasar Qatar. Karambanin bako shiga yaƙin masu gari. Karambanin bako shiga yaƙin masu gari, karin magana kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM. Sai Kamaluddin Muhammad ya sarrafa na'ura, sannan Abdulrahman Balarabe Isa ya tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi yake fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.